Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato kisan gillan da aka yi wa wasu al'ummar musulmai da ke kan hanyar su ta komawa gida bayan da suka ziyarci wato babban malamin nan Sheikh Dahiru Bauchi a daidai inda abin ya faru a garin Rufuka da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. A yau kan muna tare ne da babban sakatare na ƙungiyar Hausawa na Afirka, wato na nan reshen Najeriya, wanda kuma tare da shi ne za mu duba wato maudu'in namu yau don mu ji irin shawarwarin da zai bayar da kuma irin matakan da yake ganin ya kamata a ce a ɗauka domin a ga cewa an yi adalci ga duk waɗanda aka zaƙulo suna da laifi, da kuma irin matakan da ya kamata a bi don a ga an kawar da irin akwai irin wannan abu ko da a nan gaba. To kuma da barka da kasance da mu a nan ɓangare.
To barka ka dai, Alhaji Aminu.
Mallah. To kuma da barka da kasance da mu a nan ɓangare.
To assalamu alaikum Alhaji Aminu, barka ka dai.
To kuma da za mu iya cewa kusan wannan matsala, kuma in ce wannan kisa gilla da aka yi wa wayannan al'umma wanda suke kan hanyar su ta komawa gida bayan sun kai ziyara wato zuwa wajen Sheikh Dahiru Bauchi, abu ne wanda yake ya tawa da al'ummar Najeriya hankali, wanda yake ba wai musulmai kaɗai ba, tunda ga har ƙungiyar Kiristoci ma ta ƙasa ta fito ta yi Allah wadai da wani al'amari. Sannan kuma ƙungiyoyi da dama sun nuna lallai wannan abu kisan gilla ba abin da ya kamata a ce a ƙyale ba ne, lallai ya kamata a yi cikakken bincike. Hatta ita kanta gwamnatin tarayya ta aiki da kwamiti ko kuma in ce jami'an tsaro na musamman na 'yan sanda domin a je an yi bincike, kuma a zuwa yanzu ma dai an fara cewa an fara gano su wanda ake zargi suna da hannu. Kuma ita ma kanta gwamnatin jihar Filato, da wato jihar da abin ya auku, ba ta yi wata wata ba, ta sanya doka na hana fita domin gudun kada wannan rigimar ta kuma karaɗe jihar, da dai matakai da dama. To da farko a nan za mu so mu ji ya kallaci wannan abu da ya faru.
To alhamdulillah, wannan da farko dai muna jajantawa wato ƴan uwan wanda wannan abu ya ritsa da su, sannan kuma su waɗanda abin ya ritsa da su muna musu fata Ubangiji Allah ya gafarta musu, ya ainihin sanya su a gidan aljannar Firdaus. Wato idan ka duba, Alhaji Aminu, a wannan ƙasar tamu irin waɗannan abubuwan sun daɗe suna faruwa. Ba zan mance ba, sama da shekara, ko in ce kusan shekara 20 nan baya, irin waɗannan rigingimun sukan taso jefi-jefi, sai dai kowanne da irin salon da yake zuwa da shi. Ba zan mance ba, idan ka duba an yi rikicin Kafanchan a ƙarƙashin Kaduna State kenan, aka zo aka yi Zangon Kataf. To sannan da yawa in irin hakan ta faru, irin waɗannan wuraren za ka samu akwai wasu wurare na musamman da su waɗanda suke wannan ta'addancin suke tarewa. Misali in ka duba Kaduna, mafi yawa ana tare Zangon Kataf misali. In ka duba ita kanta Jos ɗin, akwai hanyar Jos Kaduna, duk da yake wannan lokacin su Birom, tunda aka ba su sarki, aka ba sarkin su first class, aka ja mai kunne, gwamna ya ja mashi kunne akan cewa to duk wanda aka sake ganin an sake samun irin wannan a lardinsa, to lallai a bakin rawaninsa. To kaga irin wannan, kaga a lokacin sai aka ji shiru. To in ka duba kuma shi na Gonin Gora da ake yi, shi ma irin wannan ne. Shi gwamna na Kaduna ya je ya samu sarkin garin wanda yake shi ne kamar dagaci ko hakimin garin, ya mishi warning cewa to in fa aka sake yin haka, shi fa zai tada garin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma.
To kaga aka zo aka samu sauƙin lamari. To ni ina ganin in aka samu irin wannan, sannan ba zan mance ba, a baya lokacin nan ai an samu lokacin Janar Obasanjo, shi ma in ka duba an samu irin wannan abubuwan a zamaninsa a nan Plateau ɗin, a Jos ɗin dai an samu irin wannan a Jos ɗin. Har ba zan mance ba, har sai da ya mari wani daga cikin gwamnonin da suka shuɗe ɗin.
A wannan zamanin.
A wannan zamanin. Har ya ɗaga hannu ya kifa masa mari, sannan security suka danƙe shi aka ƙara gaba da shi. To in ka duba kuma a zamanin Obasanjon irin wannan ya faru a Zaki Biam. Amma me ya faru? Ai kaga shi Obasanjo mataki aka ɗauka a lokacin shi ma, wanda ke aka tura sojoji duka aka yi kan mai uwa da wabi a garin nan gaba ɗaya. Tun da aka yi wannan, to shiru kake ji lokacin. To ina ganin kafin mu je ga wato samun mafita ɗin, duk da yake na ɗan haska ne a kan yadda za a iya samun
irin abubuwan da suka faru a baya da kuma irin sauƙin da aka gani.
Kaga Plateau an daɗe ana samun irin wannan matsala a Plateau, wanda ke ya kamata a ce yadda ƙasar nan take, a ce kamar yanzu ya kamata a ce an riga an samu mafita akan irin wannan abu. To amma kaga har yanzu gashi abin sai jujjuyawa ake a wuri ɗaya misali.
Ba zan mance ba, ka kwanakin baya, kamar kwanakin baya zaka ce aka kashe Janar Idris Alkali. Lokacin da aka kashe shi ɗin nan, ai kaga ya nuna cewa ba shi kaɗai aka kashe ba, kuma ba lokacin shi aka ba a kan shi aka fara ba. Domin me? Domin in ka duba wannan kududdufin da aka je aka jefa shi, wanda da baya sojoji suka je suka binciko motocin haya nawa aka samu, keke napep da sauran irin waɗannan abubuwa duk aka samu, da mashina duk aka samu a cikin wannan kududdufin, wanda kuma yana nuna cewa dukkan masu wannan, tunda inda aka gano motar shi Janar Idris ɗin kenan. Kaga kenan waɗannan motocin da aka ta jefawa kenan, kaga duk kashe mutane aka dinga yi akan ana jefawa a cikin nan. Aka zo aka ce za a yi bincike, an yi bincike, za a yi bincike, aka kama wasu, daga nan aka ce an ba da beli, daga nan kuma shiru kake ji. To irin wannan ni ina ganin in aka samu irin wannan, duk wanda aka samu hannun shi a cikin irin wannan dumu-dumu, ya kamata a ce lallai a hukunta shi. Amma wannan na san bai rasa nasaba da tun lokacin su Babangida, lokacin da aka yi rikicin Zangon Kataf ɗin, aka kama mutane waɗanda suka yi abin, ga su ƙiri-ƙiri an kama su, amma daga baya aka ce an yafe. To ni ina ganin yafe yafe yafiyan nan da ake yi, ina ganin shi ne yake sa mutane wato ba sa ainihin tsorata da ainihin matakin da gwamnati za ta ɗauka, saboda suna ganin suna da uwa a gindin murhu, in ma sun yi daga baya dai ko an kama su za a zo a ce a sake su ko a ce an yi belin su misali. To wannan wato in ka duba, ba zan mance ba, shi ma kafin wannan abin da ya faru na Jos ɗin nan, ai labari ya zo mana cewa mai akwai tirela da aka kama na shanu aka tare su dai wa'annan yan Irigwe ɗin da ake magana.
A can a Jos ɗin.
A can a Jos ɗin. Satin da ya wuce ne ma, ba ma abin nan suka tare wannan tirelan shanu, suka riƙe tirelan shanun nan, wato har sai da me, wato daga baya dai har aka kashe mutum uku da sauransu dai. Daga baya dai aka zo aka ba da haƙuri, aka ce a yi haƙuri, a yi waye, duk dai manyan gari da sauransu, ka san dai da abubuwa suke tafiya, saboda wani lokaci kau da kai ɗin ana manya suna ganin hakan yafi shine yafi alheri. To aka zo aka yi wannan, to yanzu gashi kaga an zo an sake yin wani. To sannan Malam Aminu, in ka duba wato ni su 'yan Riyom ɗin nan da ake magana, ya kamata lallai a wannan karan dai kam duk wanda aka samu hannunsa a ciki, to gaskiya ni in da za a nemi shawarata, to tsakani da Allah ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki akan wannan al'amari, domin hakan zai bada, wato shi hakan zai bada zaman lafiya. Domin irin wannan abun ana yin shi ana bari, ana yin shi, wata ran sai ga abin ya zo ya ɓalle ya zama wani abu kuma daban, wanda in abin ya yaɗu kuma kaga abubuwa ba za su yi kyau ba. Allah ya kiyaye.
To kusan da cewa ka yi mana nazari sosai akan abubuwan da suka faru makamanta irin wannan a baya, kuma ka gaggaya mana irin matakai da wato shugabanni na baya suka ɗauka, musamman ma tun a lokacin kan zamanin Obasanjo wannan abu ya faru makamanci irin haka a jihar Plateau, ɗauka wannan mataki, ka gaya mana irin sauƙin da aka samu. Haka a jihar Kaduna abin da ya faru, da kuma har ma a jihar Benue, wato Zaki Biam, abin da ya shafa da sojoji sauransu. To kuma kamar yadda ka ce, ai a jihar Plateau ɗin mun san cewa wannan ba shi ba ne karo na farko. Ko a kwanan nan an ga irin makamancin haka, sannan kuma da baya abubuwa da yawa sun faru. Za a iya cewa rashin ɗaukar matakai masu tsauri don haka isa har yanzu suke ganin cewa ko da sun yi ba abin da zai faru.
Wato Alhaji Aminu, haka yake, domin duk inda aka ce babu doka ko kuma ba a bin doka, ba za mu ce babu doka ba, akwai doka, amma a ce ba a bin doka sau da ƙafa, to dole za ka ga akwai matsaloli irin waɗannan suna biyowa. Idan ka duba yau shi gwamnan Ondo ya yi magana, amma in ka duba maganar tashi kaga babu dattako a ciki. Me babu dattako? Dan duk da yake shi ya faɗa ne don ya kwantar ma da mutanensa hankali. Yana bayani akan cewa wannan abu da ya faru, wato kamar an yi missing target, kamar wato wani abu ne ya faru ba waɗanda aka yi ma abin ya so ya faru da su. Wato amma ni mu kaga a bisa bayanan da ke zuwa, wanda yake kuma daga mutanen gari da kuma bayanai wanda suke zuwa na zarge-zarge da ake, kaga ya tabbata cewa me ana maganan cewa mutanen nan ba su san hanya ba ne. Da yake an samu hold up a wurin, sai suka yi tambaya ina ne za a wato za su bi su
domin su yanke.
Kawai sai aka yi misleading nasu, sai aka gaya, aka nuna musu hanyar da wato za su shiga cikin gari, wato su shiga inda za a rutsa su. Haka aka yi ta musu wannan jagora har suka je tsakiyar inda za a rutsa su akan titi na gwamnati misali. Suna zuwa ko inda suke ganin nan ne ya kamata su rutsa su, a nan suka rutsa su. To kaga wannan ke nuna maka cewa an san su waye, tun duk wanda ya haka ai daga maganar mutum zaka san daga inda ya fito. To maganar shi wannan gwamna din ya ce wai ai ba mutanensa aka so amma ko wani abu makamancin haka, wannan bata taso ba, tunda abu ne dai kawai wanda ake maganar musulmi ne. So duk abu wannan harin akan dai musulmi ne. To kaga kenan ya kamata a ce shi gwamnan nan ya fahimci cewa wannan abin ga abin da ke faruwa, A taru gaba ɗaya, a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a yi maganin abin. Amma ba wai ya ce ai ba mutanensa aka so a yi ma ba. Kaga wannan ba zai wato ainihin taimaka ma wato ainihin wannan abun ba. Sannan idan da zai yiwu, ba kuma idan da zai yiwu ba, kamata ya yi tunda gwamnati ta san matsalan wannan wurin, su kansu mutanen gari sun san matsalan wa'annan wurin, to kamata ya yi a ce sarakunan gargajiya na wa'annan mutanen ko daga cikin shugabannin wa'annan mutanen, to lallai a ka wato su ya kamata a gayyato, a yi masu gargaɗi, a ja masu kunne. Domin bai yiwuwa a ce ana ɓarna a cikin gidanka ka ce baka san waye yake yin ɓarnan nan ba. Misali, Alhaji Aminu, ko da gida kake da shi, misali a ce mutum yana da iyali a gida, a cikin 'ya'yanka ka san wanda yake yana ɗan jin magana, ka san wanda bai jin magana. Misali, akwai ɓarnar da in ka zo ka ganta a gidanka, ko ba a ce ma waye yayi ba, in ka kalli irin ɓarnar za ka iya bayanin cewa wannan ina tunanin ko wane shi zai wannan abu. Misali, haka nan a cikin 'ya'yan mutum ko a cikin gidanka, in aka ce wani abu ya faru, to da zaran an ce maka wani abu ya faru, aka ce ma wani ne, to za ka ga baka ma da wata tantama, baka da ma wani maganar musu.
Ka san cewa zai iya aikata.
Ka san cewa zai iya aikatawa. To zan haka, tunda haka ne, a haɗa kai da mutanen garin nan, ba wai a dogara da ainihin shi gwamna kaɗai ya dinga bayani yana cewa a yi haƙuri ko kuma an ɗauki mataki ko za a ɗauki mataki ba. A haɗa kai da mutanen garin nan. Dole mutanen garin nan sun san waɗanda suke wannan aikin, ko da su zama dukkan su ne suke wannan aikin ba, to amma daga cikin su sun san, dan ba a taruwa a zama ɗaya. Duk inda kaga irin wannan ɓannan, zaka ga akwai waɗanda ba sa so a yi, akwai kuma waɗanda suke so a yi. To ina ganin aka haɗa kai da mutanen wurin nan, lallai za a gano masu yin irin wannan ɓannan, kuma in aka gano ya kamata a ɗauki mataki tsatsaura a kansu.
To misali, tun da yanzu ana neman mafita ne wanda ta riga ta faru, kuma shugabanni da yawa sun fita sun yi maganganu, kuma da yawa, musamman ma shi mutumin da ko kuma ce shi babban malamin da suka je sai suka kai wannan ziyara, har suka je wurin suna kan hanyar dawowa ne wannan abin ya faru. Shi ma ya fito ya yi bayani, kuma bayanin nan wanda yake da ya kwantar da hankali sosai, wanda yake a daidai wannan lokacin da a ce ya fito ya wasu kalamai masu zafi, kila da inda abubuwan za su zama da abin ya yi muni. Sannan kuma ƙungiyar Kiristoci su ma sun fito sun yi Allah wadai, sun nuna rashin jin daɗin su. Haka ƙungiyoyi daban-daban har yanzu haka suna Allah wadai da wannan abu, kuma suna kira ga gwamnatoci da su ɗauki matakai masu ƙarfi. Kuma a yanzu hakan dai mun ga irin ƙoƙarin da ta gwamnatin take yi. Kana ganin me yanzu ya kamata yanzu a ce a mai da hankali domin al'umma san cewa eh lallai waɗannan suka aikata wannan laifin, za a yi musu hukunci mai tsanani?
To abin da ya kamata in ana so a kwantar da mutane hankali, musamman waɗanda aka yi wannan ta'addanci, to ya kamata lallai na farko dai da farko ya kamata wato hukuma, wato kamar ko hukumar kamar gwamnatin tarayya kenan, don mafi yawa in ana buƙatar a samu adalci, to sai dai gwamnatin tarayya ta shiga ciki. In gwamnatin tarayya ta shiga wannan maganin wato ainihin tsundum, to wannan zai kwantar da mutane hankali. Kar a dogara da ainihin gwamnatin jiha. Saboda me? Saboda gwamnatin jihar nan duk da ana ganin adalci, ana ganin wato akwai kamantawa, to amma duk da haka saboda mutane su samu natsuwa, in ana so mutane su samu natsuwa, to gwamnatin tarayya ta ɗauki ragaman wato ƙoƙarin gano inda wato lamarin yake da kuma zaƙulo waɗanda suka yi wannan al'amari da kuma hukunta su. In aka ce gwamnatin tarayya ta bayyana ƙarara, misali a ce an samu wani kwamiti wanda gwamnatin tarayya ta kafa, wato na kuma zaƙaƙurai, kar ya zama kwamiti ne na irin jeka na yi ka ɗin, a'a, kwamiti na ainihin jami'an tsaro, ko da retired ne, ko da ma'ana masu wanda suka Suka ajiye aiki ne, to a ainihin haɗa su, musamman sojoji, musamman a ce generals na sojoji, a ce an haɗa wannan kwamiti ɗin, presidential committee na wannan binciken, a je a gano menene musabbabin wannan abu kuma da kuma wato yadda za a magance wannan al'amari.
ajiye aiki.
Ina ganin aka yi haka mutane za su samu natsuwa insha Allah.
To kuma da za mu iya cewa wannan abu ya zo a daidai yanayin da ake ganin an fara samun sauƙin ƙalubalen tsaro, musamman ma a yankin arewa maso gabas ɗin nan, wanda yake su kansu 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin nan, waɗanda suke su ne da babban matsalar ƙasar, sun fara tufa da yawansu, suna ajiye makamai, suna shigowa al'umma. Duk da cewa al'ummar Maiduguri, shi ma kan gwamna ya fito yana nuna fargaba akan yanayin yadda cuɗanya da mu'amala za ta kasance. To a naka tunanin, kana ganin wani irin tsari ya kamata yanzu a ce a bi domin a ga cewa sha'anin harkar tsaron nan ta inganta a ko'ina, ba wai ma a jihar Jos ba, kusan ma duk Najeriya gaba ɗaya?
To, Alhaji Aminu, wannan abubuwa ne masu sauƙi. Sai dai da yake wani lokaci son zuciya, wani lokaci kuma rashin sani shine a bisa adalci ka ce rashin sani. Kamar su waɗanda suke baro daji yanzu, kamar ɓangaren 'yan Boko Haram wanda suke baro daji. To a haƙiƙanin gaskiya kamata ya yi tun da wuri Gwamnati ta tarbe su, kar a bar mutanen gari su tarbe su. Gwamnati ya kamata ta tarbe su, a samu wani wuri inda za a killace su, a yi ainihin wato rehabilitating nasu, a ba wato A canza musu tunaninsu na da, a karantar da su, a sannan a nema musu sana'o'i.
Wato a sauya musu tunani.
Amma yanzu a haka aka bar su suka cakuɗe da mutanen gari, to akwai matsala, akwai matsala babba tsakani da Allah. Saboda bai yiwuwa mutum ya taho da irin tunaninsa da yake da shi, sannan ka bar shi ya haɗe da mutane kuma ka ce za a zauna lafiya. Gaskiya ni ina ganin akwai hatsari a barin su su haɗe da mutane a yanzu. Ya kamata dai a killace su a ainihin ko da na wata 3 ne ko wata 6 aka killace su, to sannan a ba su ainihin ilimi, sannan a ba su kuma ainihin ilimi na sana'a. To ina ganin in aka yi haka, to insha Allahu ana iya samun nasara a ce kamar 75 ko a ce 80 ma bisa ɗari. Amma a haka to gaskiya akwai tsoron, wato kamar yadda shi gwamna kansa ya yi bayanin yana jin tsoron haɗewansu da mutane, to gaskiya akwai wannan fargaba ɗin. Eh, lallai akwai wannan barazana.
To a ƙarshe, wace irin shawara ta musamman ke daga dukkan al'ummar ƙasa, musamman ma idan muka ɗauki wato jihar Plateau, wanda wani al'amari ya faru, wanda ke ana ganin cewa komai yana iya kasance a madda cewa ana samun dai fahimta da kuma wayar da kai? Wani irin shawara ko kuma in ce kira ke?
To, kiran da nake da shi kira ne kamar haka. Na farko, kamata ya yi tsakani da Allah dukkaninmu mu zama jami'an tsaro. Wato ya zama muna taimakawa jami'an tsaro ta fuskar wato ba da wato ainihin information, kamar ba da bayanai na sirri. Domin duk abin da ka ga baka gane ba, baka fahimce shi ba, ko ka ga yana faruwa, to kar kai shiru. Shiru ɗin namu shine yake haifar da irin wannan matsala. Yanzu in ka duba hatta waɗannan bandits ɗin da ake magana, su 'yan bindiga daɗi da ake magana, in ka duba wuraren su Zamfara da sauransu, ai da yawa za ka samu ɗaiɗaikun mutane ana zargin cewa ko da motan haya ne kake ciki, sai ka ji wasu suna wasu bayanai su ce ai a ƙauyen su ai suna ma ganin irin waɗannan mutanen da bindigogi a ƙauyen su, ai suna ma zuwa cin kasuwa a ƙauyen su, ai wannan mutanen ma ana ma kai masu wato shari'a na mutane fa, na mutanen gari, su ɗauki shari'o'in su su kai ma irin waɗannan mutane. To kaga irin waɗannan bayanan ya kamata a ce ba wai kawai a dinga yin shi akan titi ba ne ko a tebur ɗin mai shayi.
Wato a dinga zuwa inda ya kamata.
A dinga zuwa inda ya kamata saƙon ya isa ko bayanan su isa don yayi amfani. Yanzu kaga in aka ɗauki irin wannan matakin, to lallai za a samu nasara. To sannan bacin haka, ya kamata lallai ita kanta wato hukuma wato ta zamana ta shirya wasu tsare-tsare wanda zai dinga kaiwa cikin dajuka. Misali, tsare-tsaren jin daɗin rayuwa ne, musamman makarantun firamare ɗin nan da sauransu da sakandare ɗin nan. Sannan in zai yiwu hatta su jami'an tsaron a dinga deploying nasu a cikin irin wannan rugagen Fulani da sauransu, ta yanda za su dinga jin wato su ma ana yi da su. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske, maimakon a ce kawai sai dai in lokacin zaɓe ya zo, wato sannan ne za a ce a hau wani ma abin sai ka hau kwale-kwale, kaga honorable ya hau kwale-kwale zai je campaign misali. To kaga irin wannan kar ya zama haka, ya zamana tun kafin lokacin campaign ya zo, ita hukuma ko kuma su waɗanda suke da alhakin abin ya zama suna ainihin zuwa irin wannan wuraren, ɗan kaman asibiti, ɗan clinic haka a buɗe musu misali, su ji dai su ma suna ɗan wato suna da belonging misali.
Wato su ma dai ana yi da su.
Yawwa, to shine in aka yi hakan zai taimaka ƙwarai da gaske, domin in ka duba duk waɗanda suke rikita abubuwan gaba ɗaya, duk irin waɗannan sigogin abubuwan suke zuwa da shi, sai ga kuma daga baya abubuwa sun rikice sun zama wani abu. A yi amfani da su a canza musu tunani, a canza ma mutane abin nan, a jefa su a wani layi daban. Allah ya kiyaye.
To Allah ya kyauta. To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Tattauna da Fashin Baƙi na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne yau, wato Comrade Salihu Idris, wanda shine babban sakatare na ƙungiyar Hausawan Afirka reshen babban birnin tarayya Abuja, wanda ya kasance tare da mu a wannan ɓangare da kuma tattauna da muka yi akan muhimmin abin da ya faru, wato rigingimun ko kuma in ce kisan gillan da aka yi wa al'ummar musulmi da suke kan hanyar su daga a daidai garin Plateau, da kuma shawarwari da ya bayar akan matakan da ya kamata a ɗauka domin a ga cewa an samu mafita da kuma kawar da sake aukuwar haka da kuma tabbatar da ganin an yi adalci. To kuma da muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Ni ma ina godiya da wannan lokaci da kuka bani.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Alamin da Hanifa, domin su kawo muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safiyan ya ƙunsa. Da haka a nan ni Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.